Ranar Laraba 20 ga watan Janairu 1943 na baro Katsina. Na yi sa'a ran nan Sarkin Katsina shi ma zai zo Kano kallon soja. Shi kenan sai muka zo tare. Ranar Alhamis, randa soja za su yi maci, na nufi masaukin sarki don in shiga cikin rigarsa in ji daɗin kallo. Ka san tafiyar kaina nake yi, ba gayyata ta aka yi ba. Ina zuwa sai aka ce ai sarki ya tafi gidan Sarkin Kano tuni, har sun isa Sabuwar Ƙofa wurin kallo. Na ce abu ya ɓaci. Na komo sai na iske soja sun datse hanyar tun daga Ƙofar Mata har Sabuwar Ƙofa. Titin nan da ya gama su baya gittuwa. Soja ne ga su nan sun jeru bila haddin, sai ka ce gwano, ba alamar tsinkewa. Na tsaya, na tsaya wai su ƙara wucewa in gitta. Shiru, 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 suka ƙi ƙarewa. Ga abokina ina ganinsa a wancan ƙetare na hanya, amma a banza, ba damar mu gamu. Ba ni da ikon gittawa zuwa wurinsa, shi kuma ba ya da ikon gittawa zuwa wurina. Haka dai muka tsaya har kusan sa'a guda. Da dai na ga abin ya wuce na jira, sai na biyo jerin sojan suna hagu kan titin, ni ina dama ina bin ratse. Ga munan, ga munan har wajen Sabuwar Ƙofar. Sojan nan suka yi ta maci suna ɗuɗuwa a ciki, ni kuma na yanki saura na shiga gona. Ba su kurina duk ya dame ni kamar in yadda shi. Gani nan faɗa nan tashi nan har na kai ga ganuwar birni wajen wani haure na kudu ga ƙofar. Na fa kasa ɗaukar basukuri na, ballantana in haura da shi. Sai na ba wani mutum kwabo ya saba mini shi a kafaɗa ya haura min da shi. Ni kuwa na haura da kaina. Na iske mutane makil kamar ranar sallah, ga dawaki, ga motoci, ga basukurori. Na farasa hanyar da zan bi in matsa kusa in yi kallo a tsanaki yadda zan ji daɗin baku labari. Ina nan ina zazzara idanu sai na hango Ilu, direban Sarkin Katsina, Ulu. Gashi can a zaune kusa da rumfar Turawa riƙe da sandar sarki. Na nemi fa yadda zan yi in je ko wajensu na rasa. Barorin Sarkin Kano da 'yan sanda da dogarai sai korar fage suke yi don a sami fili. Cikinsu na duba, na duba, ban ga wanda na sani ba, balle wanda ya sani. Sai na yi wata dabara, na kulle basukuri na, na bar shi, na fito na gyara rawanina, na ja amawali har cibi, na feffeƙi, na sari taƙama da takalma na a ƙafa, tap tap tap, na tasamma rumfar. Ina ƙara matsawa sai na ga ana bani hanya, har ana ce mini biran kai daɗe. Ni kuwa ina yauwa, dariya na ci na ba damar in yi. Gani nan, gani nan har cikin rumfar nan. Na wuce Ulu, na tura kai cikin rumfar na harɗe. Sa'an nan Ulu ya juyo ya ce, "Allah ya gafarta malam, ina sarki ya barka?" Na ce, "Ai makara na yi, kaji yadda na samu wurin zama." Na duba arewa da mu sai ga katuwar karaga kim an yi ta ta katako, ga Sarkin Kano, ga na Katsina, ga na Hadeja, ga na Kazaure, ga na Gumel suna bisanta, ga rasdan nan na Kano da babban janar na Najeriya da manyan Turawa. Da gabansu soja ke maci suna sarawa da kai. Kai, ran nan na ga soja bisa soja, soja bisa soja, ga na Ingilishi, ga na Faransai, ga na Kwango ciki, ga sojan ƙasa, ga na doki, ga na babur, ga na basukur, ga na tanki, ga na motocin yaƙi, abin sai wanda ya gani. Da suka ƙara wucewa, sa'an nan motocin yaƙi da su tank suka buɗo baki. Ina zaune kusa da ɗan bindiga na Sarkin Kano, sai na ji wai ya fara ƙidayarsu: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 20, 30. Kai, can sai na ji ya yi shiru. Sai na waiwaya na ce masa, "Yanzu ka sami jimla nawa?" Sai ya ce, "Kai malam, ai na gaji, na bari tun ɗazu, na ga abin ba su da niyyar ƙarewa." Aka dai kallo mai sha'awa aka watse, kowa na mamaki.